Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi ɗan uwana ba zai ci mutunci ba.
Musulun, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka? Na san dai Umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai da daɗewa gaskiya za ta.
Taɓa san cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya zama alkhairi.
When poverty strikes like a thunderbolt.
Dukiyar Alhaji ashe ba nashi bane.
Dukiyar ta ce.
Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution.
Kar ka ƙara kira, kar ka ja min sharri ma wasu su ɗauka ina da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka.
Za ka shiga hurumin uban.
Ban ga ta yadda za a yi haɗa zuri'ata da tsintaccen mata.
Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da mu a irin wannan rana. Kai sai dai ka kare a POS da kuma caji.
Matakin Rayuwa.
Kuma menene, ai bai kamata ka ringa wulakanta wanda yake kallon ka da daraja ba.
To ai yanzu zama zan ki min wa'azi wata.
Wai kai me yasa ba a taɓa kawo maka maganan arziki ka yi amfani da shi ba?
In ki faɗa min duk abin da kika ga dama.
Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin Rayuwa.
Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi.
Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa.
Wai dan Allah malam, me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayan?
Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane ne shi.
Kai baka san komai ba sai shirme.
Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life in Matakin Rayuwa.
Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata?
Matakin Rayuwa. Story and screenplay, Yarima Marubuci. Producer, Yarwa Usman Ahmad. Director, Usman Adam Galadima. Matakin Rayuwa.
Bincike fa a addini harka ta aure a nan.
Matakin Rayuwa. Iri.
Washin matukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa aiki.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba. Ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina so ka zama garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku.
Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban,
Mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Yarinyar kirki, ya Allah.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah, mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna mu bar tonan asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonan asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Haɗin Allah, haɗin Allah ne. Haɗin Allah. Ko na mutu ko kuma kin mutu dai zan so mutuno asalinmu. Yarda da amana ce take samun riƙe duk junanmu. Haɗin Allah shakuwa haɗuwa muka yi an san mu. Baiwa da zama haɗuwa rayuwa wannan Allah ya ba mu. San rabuwar da wuya mu zama haɗin Allah. Haɗin Allah. A bar tonan asiri wannan haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah ne da lamarin da ya kulla. Haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah. Ni na ga haɗin Allah. Haɗin Allah. Haɗin Allah. Yau ga haɗin Allah.
Da kuɗin da na tura miki ɗazu ne sai yanzu suka shigo. Amma yana ga gaba ɗaya kin kiɗime haka. Lafiya? Kike ce wata mara gaskiya? Kina ta rawar jiki ki ce min ba komai?
To shi kenan.
Rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna mu bar tonan asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonan asiri. Haɗin Allah.
Ashe dai san me kika yi? Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Komai zai wuce.
To shikenan Umma.
Amma shikenan kawai. A'a. Ina wayar da aka kira? Kai. To in baki ɗaga ba kika kashe?
Salim ne fa Umma.
To in Salim ne sai ki ɗagawa, kin san me zai gaya miki? Ko magana zai miki akan game da turo iyayensa kin sani? Kin kama kin kashe? Ɗaga.
Ina so. Hello?
Hi. Na shirya.
Hello.
Ke ni kake kana ta kayan da ni an shiga uku. Menene wai?
Umma ya ce gobe zai turo.
Ki! In ji Allah. Wai shinkafa ta ga manyan tukwane ta ce in ji Allah ki ce za mu gwangwaje. A wannan kyakkyawan albishir ne gobe zai turo. Ba ko kunya kika zo kina gaya min gobe zai turo za ta karya ni. A bar malami da an gaya mishi wannan kyakkyawan albishir din. An kusa zama manya.
Kai Umma.
Me wani umma ba kya so ne ba na son munafurci. Ana so ana kaiwa kasuwa ko? Amarya goshin ango. Ni kika bai wa ido? Kika zo kika gaya mun?
To ba labari mai daɗi ba ne.
A mai daɗi ne kam, amma zaƙin yayi yawa. Kenan ba kya kewa ta ma kina Allah da ki tafi ko?
La.
Ba wani la. Har kika faɗo min za ki karya ni matsa ki karya ni.
Haɗin Allah, haɗin Allah, ni na ga haɗin Allah.
Kai! Impossible! Daren nawa, ina raye ba mutuwa ne ba, Firdausu ta je ta auri wani? Impossible! Wallahi ba zai yiwu ba. Impossible! Ba zai yiwu ba ne, wannan ba magana ba ne.
Allah a bar tonan asiri wannan haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah ne da lamarin da ya kulla. Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah. Haɗin Allah, haɗin Allah, ni na ga haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, yau ga haɗin Allah, haɗin Allah, ba ranar rabuwa tun da yau min yau shakuwa. Haɗin Allah, jin daɗin raina, mai raba ni yana arwa. Haɗin Allah, haɗin Allah, mu da haɗin Allah ne, haɗin Allah.
Ya idan kin tsira min ido haka sai ka ce wani baƙo. Lafiya dai?
Kawai dai na ga yadda kake cin abincin ne. Sai santi kake.
Dama na san abin da zaki ce kenan, to ba santi ba ne. Yunwa ce kawai na dawo da ita.
Ai dama ka saba faɗar haka. Mijina, ina tsoron kar ka rabu da ni.
Ke Fatima haka za mu yi da ke?
Me kuma ya faru? Ni da nake ta ƙoƙarin na ga ba a samu matsala ba.
Matsala ai sai na gaba, wannan an riga an samu. Abinda ina da labarin cewa Salim ya riga ya tura gidan su Firdausi, kuma kike nan kike ce mu wai matsala?
A'a ba. Yaushe kuma aka yi haka? Ba Salim bai je ba. Bai tura ma balantana a sa rana.
Kin ga kakkire na mun hankali. Ni fa labari ya riga ya zo min cewa Salim ya riga ya tura gidan su Firdausi.
To ni wallahi bata faɗa min ba. Amma ka bari zan je gidansu, duk abin da na ji zan so na faɗa maka.
To shikenan. An samu matsala wancan lokacin. To a kiyaye wannan lokacin. Na barki lafiya.
Duk nisan gari inda masoyi.
Gaskiya na gode mijina. Allah ya sa wannan kulawan ya tabbata har abada.
Amin ya Allah. Wannan ai haƙƙi ne a kaina na baki farin ciki na kuma kwantar miki da hankali a koda yaushe. Saboda ni ma ina samun hakan daga gare ki.
Tabbas ka bani, kuma ina addu'an Allah ya sa ka bani fiye da wa'innan.
Haɗin Allah, ko na mutu ko kuma kin mutu dai.
Ina zuwa minti biyu da Allah.
Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonon asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Haɗin Allah.
Masha Allah. Ai, wannan yaro ya min bazata.
Malam kenan, ai da na faɗa maka. Ina ta ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Zai yi saboda na yaba da hankalinsa. Kai gane kake kamar ina goyon bayanta. Ni hankalinsa kawai na yaba da shi.
Ba ki fahimce ni ba ne. Yara na yanzu ba dukkansu ne suke da tarbiya ba. Shi isa idan aka zo fagen maganar aure, matukan yaro yana neman yarki ko yarka, in ba da aure yake neman ta ba, to sai a mai tokaciya, a mai iyaka.
Haka ne, sai dai mai addu'a Ubangijin Allah ya ba mu ikon kare tarbiyyarsu, saboda ka san yaran yanzu sai a hankali. Sai dai mu ce Ubangijin Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya nuna mana lokaci.
Amin.
Tunda rayuwa yanzu ya zama sai a hankali.
Amin, amin. Na ji kamar ana kiran sallah lokacin To bari in ainihin matsa kusa da masallaci.
Ana kiran sallah lokacin sallah. Ya kamata mu ma bari mu tashi.
To ayi ƙoƙari.
Insha Allah.
Ƙoƙari.
Kuma yanzu za mu yi insha Allah. A dawo lafiya.
Ayi ƙoƙari.
Insha Allah.
Haɗin Allah. Haɗin Allah ne.
Fatima. Idan su me ya faru kina da sauri, ina zaki haka?
Daman gidan ku zan je. Fatima, maganar da nake ji da gaske ne?
Wani magana?
An sa ranar auren ki da Sadiq?
Eh haka ne. Abu ya sa rana sauran nan da sati 2.
Allah ne zarce na mutane, wani tudu wani gangare, da kuna ƙauna ya bare.
Lafiya?
Lafiya ƙalau. Na ce ki murna Firdausi.
Fatima, idan dai da wani abu ki sanar da ni.
Ba komai ma. Ba komai Firdausi.
Kin tabbata?
Na tabbata. Daman gidanku zan je. Gidanku zan je dama. Anya kuwa?
Duk nisan gari inda masoyi zan je shi.
Gaskiya abokina, na taya ta da murna da Allah ya bata mijin aure. Ina so ka sani farin cikin wasu ya kusa yankewa.
Me kake nufi da hakan?
Saura sa'o'i kaɗan abubuwan da nake shiryawa zai tafi cikin lissafi.
Kai yanzu idan ka kashe mata aure ko kuma ka hana ta aure, kai ba aurenta za ka yi ba, kana so ka mai da ita gidan jiya ne?
Kai, na makance, idona ya rufe, a kanta na fara sanin ya mace. Sabida haka Ba zan taɓa bari wani ya aure ta ba, matuƙar ni ina raye.
Kai yanzu idan ka kashe mata aure ko kuma ka hana ta aure, kai baka zo ka aure ta ba. To me tunanin ka zai kasance zuwa gaba?
Masha Allah. Lokaci yayi, yau za a mutu da yawa, da yawa za su rasa ransu. Lahira za ta yi baƙi yanzu haka wajen Salim na nufa. Kaga tafiya ta.
Ina kuke ma'abota sayan kafi nefa daɗi, bi ma'ana sola. Muna tallata muku katafaren shagonmu da ke cikin garin Kefin Magaji Ɗanya Musa da ke jihar Nasarawa, daidai titin Locust, daidai Unity Bank. Idan ka zo, ka duba hannun dama za ka ga shagonmu a sama an rubuta The Unique Destiny Solar Energy. Muna sai da manya-manyan fanka, akwai ƙananan fanka, akwai manya-manyan fanka, kana akwai sola ɗima-ɗima wata duk girman gida za ta ɗauke shi. Yan uwa da abokan arziki, ku garzaya ku zo ku saya, kar ku bari a baku labari. Ina kake, ina kike, wannan solar ga arha, ga sauƙi, ga jin daɗi, mai kuɗi da talaka duk naku ne. Farin cikin ku shine namu masu sayan kayan mu. Kar ku bari a baku labari, kar ku manta da titin da na gaya muku, titin Locust da ke hanyar zuwa JSM Village.
Fansa, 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 sai na ɗauki fansa, fansa, fansa.
An ce kin ga wacce ta kashe ɗan talaku?
Wallahi ban ga komai ba.
Ni da ke fa muka je na gani fa, ganin annabin tsohuwa ne wa gawan nan, amma yanzu ki ce baki gani ba.
Bakar mace.
Musa ya tafi, Haruna ya tafi, Ɗantala ya tafi.
Sun tafi ina?
Na ce maka ya tafi.
Sun tafi ina?
Wallahi sun mutu.
Me kika ce? Mutuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bakar mace.
To amma ai daga ni sai kai za mu je tare. Ina maka kallon mai hankali, ashe ma kai din baka da hankali.
Kisan gilla ne wanda aka rasa inda aka faro shi kuma ta ina za a kare shi, wanda kaddaran ta faɗa kansu, shin laifi gare su koko ba su da laifi? Shin tana da dalilin kisan koko ba ta da dalili? Bakar mace.
Ce ke ce kika gan wance ta kashe ɗan tala.
Ki kasa kasa da muryanki, ai bai kamata ki magana a waje ba. Zo mu shiga.
Samar da labari da tsarawa Salis Marubuci.
Bakar mace, bakar mace.
Ɗaukan nauyin shirin Musbahu Dan Malam. Mataimakin mai bada umarni Salis Marubuci, wanda ya bada umarni Abdul Traki, the logical director.
Allah ko? Raliya raliya.
Bakar mace. Yalwa Film Production ke gabatar muku da ƙayataccen shiri mai nishaɗantarwa, faɗakarwa da ma ilimantarwa. Bakar mace. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube namu mai suna Yalwa Hausa. Wannan shirin zai fara zuwa muku ranar Laraba ƙarfe 9 na dare. Bakar mace.